Sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda allurai ta haɗa, painkiller, har da wadda za ta sa ta bacci na 'yan lokuta kafin ta gama duba ta. Dan ta san da kunya, musamman Maryam da ke bala'in kunya. Bai yiwuwa ta duba ta a sake kuwa alhalin idonta biyu. Komawa ta yi ta ci gaba da rubuce-rubucenta kafin allurar ta bi jikinta, ta bar Abdallah nan a tsaye, Maryam a kwance ta nutse cikin kogin kunya. Cikin mintuna da basu wuce 8 zuwa 10 ba, bacci ya fara ɗibar Maryam. Babu ɓata lokaci kuwa ya yi awon gaba da ita ta fara baccinta sadidan, dama kuma ga baccin jiya da ta ji bashinsa bata yi shi cikakke ba. Mami ta waiga ta ga ta fara nisa a baccin, sai ta ajiye biron hannunta. Ta jawo wayar girke ta tafi da gidanka ta danna wasu lambobi. Bayan an ɗaga, ta lissafa kayan aikin da take da buƙata. Ba a cika minti 10 ba kuwa sai ga Nurse Ikilima wadda ya bawa short note ta kai wa Dr. Farida. Ya faki idon Mami ya watsa mata harara, sai da ta sadda kanta don bata san laifin me ta yi ba. Amsar kayan Mamin ta yi ta nufi drawer ɗin kusa da gadon ta ajiye, sai ta waiwayo ta dubi Nurse Ikilima da ta ci gaba da tsayuwa. Da wani abun ne? Mamin ta tambaye ta tana saka hand gloves. Da sauri ta girgiza kai, "A'a, ban sani ba ne madam, ko kina buƙata ta a kusa?" Kai ta girgiza mata tana faɗin, "A'a, je ki abinki, personal issue ne." "Okay to," ta amsa mata ta fice kamar za ta yi tuntuɓe saboda yadda Abdallah ke zabga mata harara. Bayan ta Mami ta bi ta saka wa ofis ɗin key, kana ta dawo ta soma bincikar Maryam da ta daɗe duniyar bacci. Sosai mamin ta tausaya mata don ta lura ba ƙaramar ɓarna yaron nata yayi ba, har sai da ta ɗaga kai ta dube shi don ta sake tabbatarwa Abdallanta ne. Suna haɗa ido ya sunkuyar da kanshi, wata kunya na jibgarsa ta ko'ina. Sai ya sake miƙewa zai fice don ya rasa inda zai tsoma ransa. "Kada ka buɗe wa mutane ƙofa, malam." Haka kawai ta ce masa cikin dakiya. Dole ya dawo sumsum ya zauna, ta fidda kayan yin ɗinki don dama ta tsammaci hakan, shi yasa ta bada oda ɗin a haɗo mata da su. Shi kansa sau ɗaya ya kalli yadda ake ɗinkin ya ɗauke kansa, tsigar jikinsa na tashi cike da tausayi. Sannan a hankali cike da ƙwarewa ta gama ɗinkin tsaf, ta jawo fefa ta rubuta sunan magunguna, kana ta zare safar hannunta ta koma kan kujerarta ta zauna tana kallon Abdallah. Duk yadda zaka ji kunyar maminka dai baka da kamar ta. Yanzu ba don Allah ya sa mun haɗu da Nurse Halima ba na amshi takardar na yi musayar ofis gun Farida zaka kai case ɗin? Kana da tabbas bakinta za yi shiru kan abin da ta ga kayi? This is the last warning, kada ka sake irin wannan ganganci. Ni mamar ku ce, abokiyar sirrinku. Ka fahimta? Kansa a ƙasa ya amsa mata yana sake ƙaunar mamin nasa. Ba ta son kowa ya zama mai jiɓantar lamuransu idan ba ita ba. Shi kam Allah ya ba shi uwa ta kera sa'a. Gyaran murya ta sake yi sai da gabansa ya faɗi. And then sai kuma ta ɗan yi jim, shi ma ya yi shiru yana jiran cewarta. "It's okay," kawai ta ce tana mai da glass ɗin idonta. Takardar hannunta ta miƙa masa. "Ka fito wani clinic ka siyo waɗannan magungunan. Kana ka biya reception ka biya kuɗin ganin likita." Sai da ya ɗago ya dube ta, kuɗin ganin likita kuma? Shi tun da yake bai taɓa jin ko da wasa an ce ya biya ɗin ba. Duban shi ta yi ganin ya yi shiru. Ya dai? Ko ka taɓa ganin ana aiki kyauta a asibitin private? Likita Dr. Farida ka zo gani kuma na maka aikinta, kaga you must pay. Sai ya sosa kai ya matsa daga inda yake ɗin yana cewa, "Ni ban taho da kuɗi ba doctor. ATM ne a jikina." Gira ta ɗaga sannan ta ce, "Okay. Ai suna da POS, ka ba su sutura. Ko da yake akwai kuɗi hannuna, bari na ranta maka ka biya, ka biya ni." Ta faɗa tana jawo haɗaɗɗiyar handbag ɗinta da ke saman tebul ɗin too much da kayan jikinta. Ta zaro sabbin 'yan dubu-dubu ta miƙa masa, hannu biyu ya sa ya amsa kana ya ce, "Na gode, Allah ya bani ikon biya." Saura kaɗan ta fashe da dariya ganin yadda wani koma duka kalar tausayi, amma sai ta dake. Tana son koya masa lesson ne. Haka ya juya ya fita, ita kuma ta saka ɗan labulen nan da ake rufe mara lafiya mai tayoyi ta kare inda Maryam ke kwance ta ci gaba da duba patient. Har ƙarfe 2 Maryam na baccinta, shi kuma Mami ta sanya shi a reception yana jira. Sai da ta gama dukkan patient ɗin nata kana ta tura wata nurse ta kira shi. Kan abin sallah ya tadda maman zaune da alamar sallar azahar ta ida. "Ka yi sallah ne?" Ta tambaye shi. "A'a, ina shirin zuwa na yi kika kira ni, amma bari na je na yi sai na dawo ko?" Ya faɗa a daburce.
Tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Ganin yadda ya maida ta kamar ba maminsa ba ya sa ta ɗan sassauta masa. Ga toilet nan, ka shiga ka yi alwalar, ga abin sallah ka zo ka yi. To, ya ce, kana ya nufi toilet ɗin yana satar kallon Maryam da ke bacci har yanzu. Satar duban shi take yana sallah. Gaskiya ne maganar Hausawa da ke cewa da sannu wataran yaro zai zama ango. Yau Abdallanta ne ya zamo ango. Turo ƙofar ɗakin aka yi, wani matashi ne baƙi sanye da uniform mai ɗauke da tambarin sunan asibitin a jiki. Hannun shi biyu riƙe da kwanduna ya yi sallama, mamin ta amsa tana faɗin, "Eh Hajiya," ya faɗa yana dire su a gabanta. Ta jawo kwandon tana faɗin, "Sannun Baba Uwani, kai ma sannunka." Ya rusuna cikin girmamawa ya amsa, kana ya juya zai fice. Wata matashiya ta shigo ita ma ɗauke da leda baƙa, ita ɗin ma fuskar ta ɗauke da murmushi da girmamawa ta. Ita ɗin ma fuskar ta ɗauke da murmushi da girmamawa ta ajiye ledan tana faɗin, "Mami, gashi." Ta ciro canjin tana miƙa mata. "A'a Zainaba, riƙe, kya sha ruwa." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode." "A'a, ni ce da godiya." Ta ja musu ƙofar ta fice, mami ta janyo ledar tana dubawa. Abdallah ya ɗan saci kallon mamin. Oh mami, mami. Wato kuɗin da ta sa ya kai reception na ganin likita ashe sawa ta yi aka je aka siyo kayan amfani da su irin su tea flask, rigar sawa ɗaya, cup, plate da sabulun wanka, turare da slippers, sai abin sallah duka ɗai-ɗai. Sai dai bai san me za ta yi da su ba, tunanin da ya faɗo masa ya sanya shi yin addu'ar Allah ya sa ba kwantar da su za ta ce za ta yi ba. Motsin Maryam ya ja hankalinsu, sai ta yi saurin maida idonta ta rufe tana faɗin dama bata farka ba cikin zuciyarta. Maman ta ƙaraso tana mata sannu tare da tambayar ta akwai wani pain da take ji. Idanunta a rufe take faɗin, "A'a." "To sako a hankali ki je toilet ki wanke bakinki, ki yi alwala, ki zo ki yi sallah. Azahar ta yi har ta so ta gota. Ki yi a hankali fa, banda gaggawa da ɗinki jikinki, kada ki ja masa matsala." "Wayyo Allah na! Abdallah, ka gama da ni, yanzu mami ce ta min ɗinki ma," take faɗa a zuciyarta. Mamun ta gama karantar ta, don haka ta ce, "Ki saki jikinki Maryamu, ko baki yarda ni maminki bace, tamkar ni na haife ki, kin ji?" Kai ta gyaɗa, sannan maman ta kama ta ta taimaka mata ta sauka. A zaune ta yi sallar, gogon sai kallon ta yake. Mamun ta gan shi amma sai ta ɗauke kai, ta jawo plate guda ɗaya babba ta zuba musu abinci. Shinkafa ne da miyar kifi da salad da tumatir da cucumber. Saukowa ta yi ƙasan gun bayan ta shimfiɗa sabuwar abin sallar, ta saka hannu ta fara ci bayan ta ce musu bismillah. Tsoro Maryam ta yi abu 10 da 20, ita kam ba ta iya cin abinci tare da mamin. Abdallah kuwa tuni ya tsoma hannun shi, dama shi sabon shi ne, tare suke ci. Ga kuma uwar yunwa da ke addabarsa, dama tun da bai ci abincin rabonsa da abinci tun jiya da daddare. Ganin har sun fara ci bata sanya hannu ba ya sa mamin yi mata magana. "Saka hannu mana ƴata, baki ga Abdallah ba ne?" Kanta a duƙe ta saka hannun suka fara cin abincin gwanin sha'awa. Da wannan damar ta yi amfani cikin hikima da hila take daɗa jan hankalinsu kan zaman aure. Sai da suka ƙare tas ta sa Abdallah ya gyara gun, nurse ta kira ta ce ta saka cleaners su gyara Amini One, za ta ajiye patient. Ta juya ta fice bayan ta amsa mata. Sai Abdallah ya zura mata ido yana neman ba'asi. "Daina kallo na haka nan, a nan zan ajiye ta, sai gobe za ku koma gida." "Ni wallahi da ma sati 2 kika ce mami," Maryam ta faɗa a zuciyarta, fuskarta ta ɗan sauya tana kula da shi. "Yes, ko kuma in ɗauke ta mu tafi gida, bayan one week ta koma." Da sauri ya saki fuskarsa tare da faɗin a'a, cikin zuciyarsa ya ce da asara ai gwara gidadanci. Tilas ya sa wa zuciyarsa haƙuri, yana ji yana gani. Sai bayan isha'i mamun ta baro su ta koma gida, ta ce za ta turo Baba Uwani. Bai ce wa mamun komai ba don ya san yanzu da ya yi magana cibi zai zama ƙari, ƙari ya zama ƙababa. Amma ya riga ya ƙudurce babu wani Baba Uwani da za ta kwanar masa da mata. Kiransa ta yi a waya bayan ta fita ɗin. A bakin mota ya tadda ta tana tsaye bayan ta buɗe side ɗin da za ta shiga. Fuska a haɗe ta ce da shi, "Abdallah, ka shiga taitayinka, kana ji na ko? Ba na son ci da zuci da rashin hankali. Ba ƙaramin cutar musu da yarinya ka yi ba. Ba na son rashin haƙuri makamancin haka ya sake faruwa, ka ji na gaya maka. Idan ba haka ba matakin da zan ɗauka maka ba zai ma daɗi ba." Shi dai kansa na ƙasa har ta kammala ya shiga ba ta haƙuri, bata ce komai ba ta shige motarta. Ya rufe mata yana faɗin, "A sauka lafiya." Bata tanka masa ba ta kunna motarta ta yi gaba. Da sassarfa ya juya ya koma cikin ɗakin dan ya ƙagu ya ji ɗumin Maryamunsa.
Wuni guda yana ganin ya yi ƙoƙari. Ya iso gare ta inda take kwance kan gadon ɗakin. Ƙafafunsa na ƙasa, daga cikinsa zuwa kansa yana samanta ya daidaita fuskarsa da tata. Kin ga abin da kika jawo mana ko? Haka kawai daga fara amarci za mu ɓige da jinya a asibiti. Fuska ta ɓata tana zumburo baki. Na jawo mana? Ba ma kai ka jawo min ba, duka ka gama bani kunya gun mami haka kurum. Dariya ya ƙyalƙyale mata da ita kana ya kama leɓenta da ya burge shi ya ɗan ciza a tausashe. Ba ke kika ce kamar mace 'yar uwarki kike kallo na ba? I hope kin bambance tsakanin aya da tsakuwa ko? Kin yarda Abdallah ba rago ba ne, a karo na farko ya sa an baki gado. Kunya ta kama ta ta tura kanta ƙasan kanshi. Har yau tana iya tuna lokacin da ta faɗi maganar. A lokacin faɗuwar gaba take ji da bugun zuciya sosai tattare da ita. Amma sam ta ƙi kawo wa zuciyarta Abdallah take so. Ya san ya sa ta jin kunya, don haka ya ɗora da faɗin yana jujjuya kansa. Ni ma na sha kunya Maryam, na fi ki shan kunya ma. Gwara ke bacci kike abinki, ni fa har faɗa aka yi min. Dariya ta kama ta, ya ja hancinta yana faɗin, ni kike ma dariya ko? Za mu haɗu ne. An shiga haƙƙina ma baki damu ba ko? Yau fa ko ɗumin jikinki ban ji ba gaba ɗaya Diyana. Ya faɗa yana lalubar ta. Ganin abin da yake yi ne ya sanya ta cikin shagwaɓa ta ce, ɗinki na fa zai farke. Zaro ido ya yi kana ya ɗaga ta don ya san matuƙar ya farke ɗin shi da mami Allah ne zai raba su. Kujera ya janyo ya dawo gaban gadon kamar zai shige cikin ta, hannunta cikin nasa ya ɗora kansa saman gadon suna fuskantar juna. Sauya salon murmushi ya cikin raɗa-raɗa ya ce, yanzu ya za a yi baby? Ni fa gaskiya mayen abun nan ne, yanzu ma a kame nake. Ya ƙarashe maganar yana wani kashe mata ido. Sai ta ɓata rai cike da tsoro. Dole ki zama jaruma baby, idan kuma kin san ba za ki iya ba ki gayan tun wuri na fara neman aure. Ya faɗa cikin salon jan faɗa. Ai kam sai ta fashe masa da kukan shagwaɓa. Shi kuma ya lalace gurin rarrashi, daga nan ya samu ya rage zafi abinsa. Bata hana shi wannan ba kam saboda ta fuskanci cikin sahun da yake a mazaje. Dan ta hana shi ba shakka ta shiga haƙƙinsa sosai, tunda jinya take yi ba za ta iya masa abin da ya wuce hakan ba. Allah ya rufe asiri. Yana shiga bayi Baba Uwani ta shigo. Nan ta zauna tana yi wa Maryam sannu da jiki, cike da kunya take amsa mata. Lokacin da ya fito, sannu da zuwa kawai ya yi wa Baba Uwanin ya fice. Bayan ya jefi sahibar tasa da wani kallo mai cike da ƙauna da bege. Bai fi minti 10 da fitar tasa ba sai ga wata nurse ta shigo. Ta ce Baba Uwaninta ta so a nuna mata ɗakinta inda za ta kwana. Nan ɗin akwai mai kwana da madam. Bata musa ba ta bi ta don ba sanin tsarin asibitin ta yi ba, bata san duk plan ɗin Abdallah ba ne. Sai da ta fice kana ya dawo ɗakin har da mai da kana ya shigo ya fidda kayan jikinsa ya bar singlet da tricoter. Ya ƙarasa gaban plasma ɗin da ke jikin bangon ya ɗauki remote na receiver ɗin. Kansa tsaye ya ɗare gadon da Maryam ɗin ke kai a kwance. Bayan ya ba ta magungunanta ta sha, jikinsa ya janyo ta ya rungume ta tsam bayan ya sauya musu tasha zuwa MBC Bollywood. Cikin sa'a suna fim ɗin Git. Lumshe idonta ta yi ta sake narkewa cikin jikinsa don tana bala'in son fim ɗin. Hakan ya ƙara mata shauƙi ya kuma hana ta cewa Abdallah komai. Tana jin sa yana ta rage zafinsa a zafafe kamar zai haɗiye ta. Sai dai da ta fuskanci zai sauya akala za ta dakatar da shi. Shi kam ko hakan ma ya masa, ya fi masa a ce baya kusa da ita. Ƙarfe 10 Mami ta iso ta sallame su bayan ta sake dubawa ta tabbatar da komai normal. Gargaɗi kam Abdallah ya sha shi. Har ya kasa daurewa ya dafa kansa ƙasa-ƙasa. Abdallah, ka shiga uku, Allah ne kaɗai gatanka. Baka shiga uku ba sai ka sake ganganci na ɗauke ta gaba ɗaya, lokacin zaka tabbatar ka shiga tara ma ba uku ba. Bai zaton za ta ji ba ɗin haka ya fece ya bar musu ɗakin. Da wannan dama Abdallah ya yi amfani ya shirya tafiye-tafiyensa don gyara duk wata harka ta kasuwancinsa da ta samu ɓaraka, kamar kamfanoninsa da sauransu, wadda su Nene da ahalinta suka so yin tsallen baɗake a kanta. Kwana 10 ya tsara zai yi ɗin, bai jin zai iya zama guri guda da Maryam bai tsallake sharaɗin Mami ba. Ya tabbata kafin dawowarsa ai dai ta warke, idan ya so ya ci duniyarsa da tsinke son ran shi. Don da Baba Uwani aka haɗo su saboda ta kula da Maryam ɗin ta warke sarai kamar wata mai jego, inji Abdallah. Ana jibi zai tafi ya yi niyyar gaya mata ita ke kawo masa abinci har sashinsa. Kamar kowane lokaci ta ci kwalliyarta tsaf cikin atamfa fitted gown, babu wata sura tata da bata bayyana ba. Ƙamshinta kawai ya isa ya ɗaga maka hankali.
Yana cin abincin ne kawai, amma duka hankalinsa na gare ta. Daga ƙarshe ma fita yayi daga kansa abincin, ya ture shi ya miƙa mata hannu. Take ta taso cikin taku na ɗaukar hankali ta ƙaraso gare shi. Kan cinyarsa ya yi mata masauki, kana ya fara aikin nasa na rage zafi. Duk ta yi tana karɓar saƙon da duk yadda yake aika mata. Cikin salo na jan magana ya ce, "Ke kanki kina karɓar saƙonnina, amma yanzu da zan ce za mu fara lecture sai ki yi tawaye." Ai kam tuni ta zaro ido, don har yanzu bata manta wuyar baya ba. Narkewa ta yi ta marairaice masa cikin wata shishsheƙa ta kisa ta ce masa, "Amma fa ka sani mai ban warke ba." "I know, shi yasa na ce gwara na ɗan yi nesa, duk da zuciyata ba ta so." Sai ta yi hanzarin juyawa ta dube shi, "Ka yi nesa kuma kamar yaya?" Girarsa ya ɗage mata ya kashe mata ido ɗaya. "Zan yi tafiya in je in gyara kamfanonina da aka so durƙusarwa. Kwana 10 insha Allahu na kammala. Kafin na dawo na san kin warke, kin ga sai shiga aji da ɗaukar lecture ko?" Duk da ya bata kunya, amma sai da ta sa masa kukan shagwaɓa. "Amma daga yin sati ɗaya sai ka ce za ka yi tafiya? Ka san ba zan juri rashin ganin ka ba har kwana 10. Ni dai gaskiya gaskiya." Ido ya lumshe, shagwaɓarta na sake ruɗa shi ne sosai. "Ni ma haka my dear na. Na san halina, in dai na ci gaba da zama ɗin ba zan iya jurewa ba. Idan kuma kin amince mu ci gaba da darasi to." Sai kuma ta yi luf bayan ta noƙe kafaɗa, dariya ya sa mata yana faɗi, "You see?" Hannunta ya kama ya ɗora a ƙirjinsa daidai zuciyarsa ya ce, "Kada dear na ta damu. Kin manta zuciyarmu guda ɗaya ce? Nisan da ke tsakaninmu ne kaɗai zai raba mu, amma muna tare ne. Ko da mutuwa ɗayan ya yi to muna tare. After all ma, gwara na yi tafiyar tun yanzu, saboda idan aka wuce yanzun gaskiya ba zan iya yin ta ba. Kin san ni ba ragon malami ba ne, ɗalibar ce dai na samu raguwa." Kai Abdallah na kashe ta da salonsa. Sai ta kasa ce masa komai. Ranar bata baro ɓangaren ba sai kusan 11. Washe gari sai ganin Lubabatu ta yi ya sa an ɗauko mata ita. Ta yi murna kam ƙwarai, duk da cike take da kewar tafiyar tasa. Mami ma da ya gaya mata cewa ta yi idan Maryam ta yarje masa ya je shikenan. Don ta riga da ta sani tafiyar tasu ce kawai za ta sa ya bar mata Maryam ɗin ta warke yadda ya kamata. Kuka take sosai, sai ta ji zuciyarta ta yi matuƙar ƙuntata, ba ta son tafiyar tashi. Ba ta taɓa sanin rabuwa da masoyi haka yake da ɗaci ba sai yau. Ashe haka matan da mazan su ke tafiye-tafiye. Tun Hisham na masa horn har ya gaji ya daina, don ya bararraje a gabanta yana ta faman aikin lallashi. So yake ya ga ba hawaye ko ɗaya cikin idanunta, amma hakan ya gagara. Daga ƙarshe ya dube ta cikin karaya. "Anya dear na ba haƙura zan yi da tafiyar nan ba?" Da sauri ta girgiza kai, "Ni kam gara ka je. Sai gaba kuma mun sake watanni ka ce za ka je. Tab, ai kam ba zan yarda ba." Dariya ta so bashi, sai ya haɗe hannayensu. "It's okay. In dai kina son na tafi to ki share hawayen, kin ji?" Da kai ta amsa masa ta fara sharewar yana taya ta. Sai da ya ga fuskar tata ta yi fes sannan ya ciro mata hijabi ya saka mata. Ya kama hannunta suka sauko. Ya dubi fuskar ta yadda ta sha kuka, sai ya yi sha'awar tsokanar ta. Ashe Maryama ta Abdallah ce. Ashe Maryam na mutuwar son Abdallah. Ashe rabuwa da masoyi da ɗaci. Ya yi magana cikin salo na waƙa, sai ta fara diddira ƙafafunta cikin shagwaɓa. Baya ya ɗan ja kana ya kama baki, "Iye, na ga fa alamar 'yan mata kin warke irin wannan tsalle haka, ko dai na fasa tafiyar nan ne na zauna a ci gaba da ɗaukar darasi mu tsinki fure sosai?" Ba ƙaramar dariya ya bata ba Abdallah, ba dai iya tsokana ba idan ya so, sai ta faɗa jikinsa cikin dariya. Shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tarbe ta ya rungume abarsa tsam yana jin ɗuminta da ƙamshin azababben turarenta. Sai da ya gama bata hot kiss sannan suka fito. Tana kan kafaɗarsa, ɗaya kafaɗar tata rataye da briefcase ɗin shi. Haka suka jero har harabar gidan. Bai damu da securities ɗin shi ko Hisham da ke tsaye a gun ba, ya sake ƙwaƙume abar shi. Duk da kunyar da take ji, amma ya hana ta motsawa a haka har suka iso motar da za su tafi ɗin. Ko kallon Hisham da ke waje a tsaye shi da Lubabatu yana zabga masa harara bai ishe shi ba. Sake janyo ta yi ya mata kiss a kumatu da goshinta, ya sa ɗan yatsansa yana ɗauke mata hawayen da ya fara silalo mata. "No baby no, hawayenki karya min duk wani ƙwarin gwiwa yake. Ki bar kukan nan haka, bari na gaya miki abin da zaki min ƙwaya ɗaya da zai sa ni kuma gamsuwa lallai kina so na kuma kin yi kewata bayan tafiyata.
Bakinsa ya sanya a kunnenta cikin kashe murya da iya salon sace zuciya da tada tsohon miki ya ce, "Ki min wani kyakkyawan tanadi yadda za mu bargaje amarcinmu sosai bayan dawowata. Idan zan samu nema mami ta ga alama, ki mata guzurin jika." Wayyo kunya kashe Maryam. Sai ta maida kanta kafaɗarsa tana dariya ƙasa-ƙasa. "Zan baka mamaki kuwa, ka sha kurminka." Ita ma ta maida masa cikin nata salon. Ido ya ɗan zaro yana murmushi, "Allah tawan kai, wallahi ke ta musamman ce Diyana." Dariya suka saki tare a hankali. "Ka ga malam, idan an fasa tafiyar nan ne ka gaya min. Dan me za ka shanye mutane ku zo ku buɗe wa mutane filin soyayya?" Kunu Abdallah ya ɗan sha. "Ka ga malam, ya za ka shiga haƙƙin masoya miji da mata fa sai Allah, musamman ma ni da Maryam, ka fi kowa sanin cewa mu na musamman ne, don haka ka shafa mana lafiya, tsohon gwauro kawai." Dariya Hisham ya fashe da ita. "Dududu yaushe Allah ya ‘yanta ka? Na ga tare muke fama da gwaurancin mu, har gwara ni na fi ka ƙarfin zuciya ma. Ko yanzu Allah ya ‘yanta ni dai na fi ka." Ya yi saurin katse shi don kada ya masa tonon silili. Yana ya fito Lubabatu da ke can gefe tana kallon su tana murmushi. "Amana zan damƙa miki, ki kula min da rayuwata. Idan har kika bata kulawa yadda ya dace, ni kaɗai na san tukwicin da zan miki. Zan baki wannan tsohon gauron ki taimaki rayuwar shi." Dukkan su sai da Abdallah ya ba su dariya, ita kam Lubabatu hannu ta sa ta rufe fuskarta. Wani dogon hot kiss ya bata wanda sai da ya sa Hisham da Lubabatu ɗauke kai don kunya, kana ya kama hannunta yana faɗin, "Ki kula min da kanki, zan yi kewarki fiye da yadda kike tsammani ko hasashe. Kana ki cika min alƙawarina na idan na dawo." Kai take ɗaga masa kafin daga bisani ita ma ta juya tafin hannun shi ta sumbata. Ita da Lubabatun na tsaye har motocin suka kammala ficewa daga gidan security suka kammala ficewa daga gidan. Security ya maida gate ɗin ya rufe.